An yi wa Sale Mamman ɗaurin shekara 75 a gidan yari bayan da hukumar EFCC ta gurfanar da shi a gaban kotu kan zargin badakalan kuɗi sama da naira biliyan 33. Sale Mamman shahararren ɗan siyasa ne a Najeriya, sa'annan tsohon ministan wutar lantarki ne a Najeriya, wanda a wannan tattaunawa da kuke gani ana tattaunawa da shi ne game da wutan Mambila, wanda gwamnatin tarayyar Najeriya ta ware wasu maƙudan kuɗi don ganin an gudanar da wannan aiki, kuma wannan aiki har yanzu ba mu san matsaya ko kuma inda wato ainihin aka tsaya ba ko abin da aka cimma dangane da wannan. Hukumar ta kama shi bisa zargin wato ainihin badakalan sama da naira biliyan 30, sa'annan ta gurfanar da shi a gaban kotu, sa'annan kotu ta yanke masa hukuncin zama a gidan yari na tsawon shekara 75. Saboda haka 'yan uwa, ba za mu tsawaita bayani ba, za mu sanya muku wannan tattaunawa da aka yi da shi dangane da wasu zarge-zarge gabanin ya shiga hannu, wanda ya yi bayani gwargwadon wato ainihin abin da za mu sanya muku ji abin da yake hannunmu. ‘Yan uwa masu saurare, idan yanzu kuka fara cin karo da bidiyon mu, ku yi ƙoƙari ku yi subscribing channel ɗinmu domin sauraron dukkanin shirye-shiryenmu dangane da rayuwa da komai. Gidan jarida ce mai suna Voice of Peace, wanda muna yaɗa abin da ya shafi wato ainihin zaman lafiya da lumana da wato ainihin abin da zai amfani al'umma. Mu saurari wato tattaunawan, in ya so daga bisani sai mu yi tsokaci akan tattaunawan nasa ko bayanan nasa.
Ina tare da ministan wutar lantarki na Najeriya, Injiniya Sale Mamman, a nan ofishinsa da ke Abuja. Injiniya Sale Mamman, ba mu labari wani hali ne samar da wuta daga Mambila yake ciki, dan na ji ka ce da ka zo ma ka samu ba ma abin da aka fara yi.
Eh to, haka ne kamar yadda ka faɗa. To amma cikin ikon Allah yanzu mun fara. Da yardan Allah kuma ba za mu tsaya ba sai mun je ƙarshe. Wannan shine abin da ake ciki.
Wato abin da ake faɗa, injiniya, farkon fara da ka karɓi wannan aiki na minista, ka nuna kusan baka samu komai ma a ƙasa akan wannan aiki da aka daɗe ana labarinsa ba.
Ai babu ma filin wutan ma babu, ba a ma samu filin ba, babu ita. To amma cikin ikon Allah yanzu ita gwamnatin jiha ta Taraba ta ba mu fili, mun karɓa, mun kuma fitar da ladan cewa a je a nuna mana ina ne wajen. Yanzu maganar da nake yi da kai, ana nan ana aune aune, za a fitar mana da filin da za mu zo mu yi wutan Mambila.
To me za a ce yanzu? Gashi dai Allah ya sa shugaban Muhammadu Buhari ya baka wannan aiki na ministan wuta, kuma daga jihar Taraba kake, wannan yanki inda Mambilan nan ke da zama za mu iya cewa. Shin wani albishir za ka yi wa 'yan Najeriya cewa za ka tsaya ka yi aikin nan tsakani da Allah?
Albishir da zai ma 'yan Najeriya kenan an fara, kuma shi yana ɗaya daga cikin manufofin shugaban ƙasa. Cikin ikon Allah yana so ya tabbatar da cewa wannan maganar Mambilan ta zama gaskiya kafin ya bar kan mulkin nan. Kuma in Allah yadda an fara, kuma na san duk wani goyon bayan da nake nema a yanzu dai yana bani, kuma komai na tafiya. Insha Allah, cikin ikon Allah za mu cimma burinmu da abin da muke so kafin a ce ƙarshen wannan mulkin nan nashi.
Akwai labarin da muke da shi cewa akwai yarjejeniya ce tsakanin gwamnatin Najeriya da bankin Nexim na ƙasar Sin. Shi wannan yarjejeniyar tana nan kan wannan aikin wutan?
Tana nan, ai su jira kawai suke mu ce musu ga fili ku shigo, ita ce.
Yanzu me za a ce kan sauran al'ummar Najeriya kuma waɗanda ba ma a yankin Mambila suke ba? Me yake hana su samun wadatacciyar wutar lantarki ne?
To insha Allah matsaloli ne ake samu mu here and there, nan can, kuma in Allah ya yarda an riga an gano bakin zaren. Abin da nake faɗa yanzu shine akwai matsala ne na masu karɓan wuta. Masu karɓan wuta ba su ba wa masu shan wutan wutar da ya kamata. Amma yanzu haka dai Najeriya an samu canji. A lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya shigo wannan gwamnatin, ba haka yake wutan ba, wutan ba a samun yawan ta kai wannan. To amma yanzu ana samu, kuma akwai kayan aiki wanda za su kunno wutan nan, wanda ƙarfin su zai iya kaiwa har 13,000, har fiye da haka, akwai wannan ƙarfin. To amma saboda wato akwai ɗan rashin fahimta tsakanin masu kunno wutan da masu karɓan wutan, to ake samun ba a karɓan wutan yadda ya kamata ake kunno ta. Amma cikin ikon Allah wannan gwamnatin dai tana nan kuma tana aiki ba dare ba rana, kuma da yardan Allah shi Muhammadu Buhari zai tsaya ga cewa samun wanda zai yi wannan aikin yana kusa insha Allahu. Kuma in Allah yadda wato za a yi aiki akan wannan rashin karɓan wutan da in an kunno ba a karɓan, Za a tabbatar cewa abin da aka kunno haka za a tura, kuma haka za a ba wa mutane su karɓa, kuma haka za su biya. To in Allah idan aka gama wannan ɗan tsare-tsaren wanda ba zai ɗauki lokaci ko shekaru masu yawa ba, duk wutan da aka kunno za a karɓe shi, kuma za mu iya samun wutan nan ma 24 hours.
Wa ai wato mai girma minista, na sha jin mutane ma na kira ga gwamnati da ta ma sallami waɗannan kamfanoni masu raba wutar nan, ta koma ba da wutar da kanta, hakan zai fi samar da wutar.
Ito ko an karɓan, gwamnati ba za ta iya ba, saboda ayyuka sun yi ma abubuwa sun yi ma gwamnati yawa, sai dai a samu wanda za su iya. Ai rashin iyawa ne yanzu su kamfanonin, gaskiya bisa gaskiya akwai ɗan kasawa wanda babu ba su da kuɗi da za su iya tura wannan abin, don abin yana buƙatar kuɗi mai yawa. Ba su da kuɗin da za su iya yin wannan abun, sannan kuma ma gwanayen da za su yi wannan aikin ma nan ma akwai matsala. But capital da technical know-how din akwai matsala. To kaga dole ne sai a samu ko a ce a zaunar da su, kaga ku sake shiri, za ku yi wannan abin ku yi, ko kuma a ba za ku yi ba, ku ba da guje mu samu masu yi. Wannan ita ce matsayin gwamnati za ta ɗauka anytime from now akan wannan matsalan. Dole sai gwamnati ta zauna, ta rufe ido, ta yanke shawara ga yadda za a yi da son zuciya. Kuma na tana tabbatar ma da cewa wannan gwamnati ta shugaba Buhari gwamnati ne wanda take insha Allah duk inda ta ga gaskiya yake tana wannan gujin, kuma duk in za ka fita ka nuna mata ga gaskiya yake, ka gamsar da ita, to tana da ready ta yi wannan abin da duk ya kamata a yi.
Injiniya Sale Mamman, mun gode ƙwarai.
Madalla, na gode.
Da yawan al'umma ba su aminta da bayanan tsohon ministan ba akan zarge-zargen da ake masa, domin an ba shi dama kuma an sake kuɗi, an ware kuɗi na musamman akan wasu ayyuka wanda ayyukan har yanzu ba a san inda wato ainihin aka tsaya ba, kuma ba a cimma abin da aka wato ainihin analysis za a cimma ba. Dole zarge-zarge zai shiga. Kuma mu abin da muke gani shine abin baƙin ciki, abin takaici, dattijon mutum wanda ke da tarin iyalai da jikoki a ce shi ne ake zargi ko da bai tabbata ba. Wannan muna ganin kamar wani baƙin fenti ne a ce yau ana zargin ka da sata na manyan kuɗaɗe irin waɗannan, ballantana a ce kotu ta yi bincike ta tabbatar da cewa ka yi awon gaba da waɗannan kuɗaɗe, sa'annan kotu ta yanke wannan hukunci, wanda wasu suna ganin wannan hukunci ya yi daidai, wasu ko suna ganin wannan hukunci ya yi tsanani, domin shekara 75 a gidan yari, ko yau aka haifi mutum ba a da yaƙinin zai cinye wannan wato ainihin sarƙa ko ɗauri da aka yi masa na tsawon shekaru sama da 70. Wanda wannan dattijo muna ganin sa mun san in bai kai shekara 70 ba, ya kusa ya kai shekara 70. ‘Yan uwa masu ƙima, daga ƙarshe jan hankali ne da nasiha ga sauran al'umma gabaki ɗaya. Lallai jin tsoron Allah aba ne mai tsada a wannan lokaci, amma ko shakka babu ka yi ƙoƙari ka yaƙi zuciyarka, ka fi ƙarfinta, ka sarrafa ta, ka karantar da ita, ka dasa ta akan tsoron mahalicci, domin mutuwa ita ko yau ko gobe ne, kuma duk abin da ka tara a duniya anan za ka bari. Yanzu mu dubi wannan dattijo, yau a ce an tara masa duk duniya da abin da ke cikinta, an ce mallakinsa ne, nasa ne, yanda ya so da ita. Ina tsammanin duk wani daɗin duniya ya ƙare masa. Kamata ya yi ya koma ya nemi lahira, domin ita ce matabbata. Duk abin da aka bashi, wallahi zai tafi ya bar shi a nan, zai bar shi a nan. Wala Allah ma abin da ya bari iyalai su zo su yi rikici akan abin da ya shafi rabon abin da ya bari. Ba ma masa fatan haka. Saboda haka muna ƙara addu'a dukkanin wani wanda yake gurɓatacce daga cikin dattawa ko matasa ko yara da dukkanin al'ummarmu, Allah ta'ala ya shiryar da su idan masu shiryuwa ne. Idan ba masu shiryuwa ba ne, Ubangiji ta'ala ya mana maganin su, ya kange su, ya ɗaure su, in ma ya kama ya shafe su a ban ƙasa. Muna roƙon Allah ta'ala ya shafe su a ban ƙasa. In shafe su a ban ƙasa shine zai zamto maslaha ga al'umma da ma wato ainihin addinin Allah. Saboda haka yan zan dakata a nan, ba zan tsawaita bayani ba. Yan uwa masu ƙima, Ubangiji ta'ala ya sada mu da dukkanin alkhairai duniya da lahira. Wassalamu alaikum.